Wannan matashi dai ya ce shi da tun tashinsa babu abin da yake so illa kere-kere, kuma daga bisani ya ga babu abin da ya kamata ya kero illa abin da zai amfani al'umma.
To, ni dai ina da ra'ayin yin abubuwa. To kuma na ga ƙara yanzu in yi wasu abubuwa daban wanda ni in na yi mutane za su ce eh, wannan abu ya yi. To na ƙirƙire shi don in hau. To kuma wasu mutane da suka gani suka ce suna so a yi masa a saida musu.
Sai dai wannan babur ya yi kama da keke, kuma abin tambaya shine ko a ina ake zuba masa mai?
To, mashin dai ne za ka gan shi kamar keke, tsarin shi irin na keke. Tankin shi ka gan shi nan, shine daga nan har abin da ya zo nan ƙasa kaga cibiya nan. Daga nan wannan cibiya za ta zo nan zuwa wannan cibiya ta shiga cikin kafareto. To iya tankin shi kenan. Kuma wannan tanki yana cin 350 zuwa 400. Shi kuma wancan kaga shi yana cin man 300 shi wancan. Na farko ne na yi.
Kawo yanzu dai wannan matashi ya kera kusan babura biyar, kuma duk ya sayar da su a mabambantan farashi.
To gaskiya ina cin amfanin shi saboda Allah. Na yi guda na sai da shi 90,000, na yi guda na sai da shi 120. Shi ma wannan na sai da shi 120. A jiran mai shi nake zo ya ɗauka bai kai ga dawowa ba.
To ko yaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke kallon irin waɗannan matasa masu basira a nahiyar mu ta Afirka?
Abin da ya kamata ma irin wannan matasa shine ya kamata a gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni su shigo, ya zamana cewa an ba su guraben karo karatu, wato abin da ake kira scholarship, inda ta kama ma ƙasar waje ne za su je ƙasar waje su koyo yadda za su inganta shi wannan fasaha da Allah ya ba su. Domin in ka lura tarihin duniya, wanda ya ƙirƙiro a lantarki, Michael Faraday, bai taɓa zuwa makaranta ko aji an koya mashi ba, amma ga shi a al'ummar duniya tana cin ribar abin da yi. Saboda ba sai ka je makaranta ba ne za ka kirkira abin da kawai za a yi, tunda Allah ya kawo ilimi sai a ɗora su kan wannan hanyar ilimi yadda za su inganta wannan fasaha da suke da ita.
Wannan matashi dai yanzu ba shi da wata sana'a illa kera waɗannan babura saboda irin alfanun da yake samu.